Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ka lizumci yin sallah raka'a 12 a kullum, Allah subhanahu wa ta'ala zai gina maka gida ƙayatacce a cikin gidan aljanna, in ji manzan Allah. Ya kai masoyin manzan Allah, ka sani a duniyan nan ne ake neman Allah ya kiyaye mu shiga gidan wuta. A nan duniyan ne ake addu'a da neman Allah ya ba mu aljanna. To ga wannan sallah lamuni ne daga manzan Allah. Annabi ya ce duk wanda a kullum ya lazumci ya yi sallan nafila raka'a 12, Allah zai gina maka gida a cikin aljanna. In ka ga baka shiga aljanna ba, sai dai in baka mutu ba, in ji manzan Allah. Sallan nafila ne ake yin ta raka'a 12. Ga yanda ake yin ta: za ka yi sallan nafila raka'a biyu kamin kai sallan subahi. Sannan za ka yi sallan nafila raka'a huɗu kamin kai sallan azuhur. Ana kiran azuhur, kamin kai azuhur sai kai sallan nafila raka'a huɗu. Sannan in an idar da azuhur, za ka miƙe kai sallan nafila raka'a biyu. Sannan kuma za ka yi sallan nafila raka'a biyu kamin kai sallan la'asar. In an kira la'asar, kamin kai la'asar kai wannan sallar raka'a biyu. Sannan kuma sai kai sallar nafila raka'a biyu bayan sallan magriba. In kai wannan, ka samu aljanna. In dai kana yi, za ka samu aljanna albarkacin manzan Allah. Allah, dan isan annabi, dan martaban annabi, dan tsarkin zuciyar annabi, Allah ka ba mu ikon yin wannan sallah. Allah karfa.